Danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Sau ɗaya tak na yi ta mutu, a cewar matashin da ya yi wa tsohuwa fyaɗe ta mutu. Wani makiyayi mai shekaru 20 ya yi wa tsohuwa mai shekaru 54 fyaɗe a jihar Ebonyi har ta mutu. Saurayin mai suna Laulu Isa, ɗan asalin jihar Nasarawa, ya shiga hannun 'yan sanda a ranar Talata kuma ya amsa laifinsa. A yayin zantawa da manema labarai, Isa ya ce, "Sau ɗaya ya yi amma sai ta faɗi ta mutu." Ya yi iƙirarin cewa illar giya ce ta kwashe shi ya yi mugun aikin. Ya ƙara da cewa ba shi da burin yi mata fyaɗe, amma da ta zage shi bayan ta ƙi yarda da shi sai ya aikata. Ya ce sunansa Laula Isa daga jihar Nasarawa, ya zo aiki ne Ebonyi. Ya matuƙar buguwa sai ga wata mata na tafiya, ya nufe ta tare da miƙa buƙatar lalata da ita, daga nan ta fara zaginsa, lamarin da ya fusata shi ya rama. A take ya fara dukanta, ya kai ta ƙasa sannan ya fara lalata da ita. Sau ɗaya ya yi amma ta faɗi ta mutu. Hankalinsa ya tashi, ya yi baƙin cikin bai taɓa yin fyaɗe ba, yana neman afuwa. Kwamishinan 'yan sandan jihar, Awotunde Awosola, ya sanar da manema labarai cewa za a gurfanar da wanda ake zargin, mai suna Laula Isa mai shekaru 20, a kan zarginsa da ake yi ya yi wa Mary Okereke mai shekaru 54 fyaɗe har ta mutu.